Abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa yau safiyar ta Juma'a kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Shirin tarbiyya a yau kenan muka kalla tare da Abigail Mamza. Muna fatan an ji daɗin kasancewa da wannan shiri kuma an ƙayatu. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye. A yau muna tare da Alhaji Ibrahim Labo, wanda yake Alhaji wato Mu'azu Labo, wanda yake dan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ba bako ba ne a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida, tare da ba da gudumawarsa a kowane lokaci. Dan kai dai muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Barka da zuwa.
Ka ce kana tumo muna rage maka suna.
Ai gaskiya ka.
To ai na ga duk Ibrahim ɗin ma Mu'azzam ne ai.
Eh, Mu'azzam ne, amma da bambanci. Ai suna linzami ne, Hajiya.
To.
Lalle fa.
Suna linzami ne.
Na'am.
Wanda ya san Mu'azzam da ya ga Ibrahim sai ce akwai wani Ibrahim Labo a shi?
Na'am.
Eh, amma da an ga Mu'azzam Labo an san Mu'azzam Labo ne.
Na'am.
So kin ga a daina sa mutane cikin tababa.
Lallai dai kam.
Lalle na san ba su canzawa daga yau za su canza sunan ya koma yadda yake da.
Da Allah dai su daure su canza.
Eh, za su canza daga yau insha Allah rabbi. To a cikin muhimman batutuwa da za mu tattauna, za mu duba mu ga abin da suka faru a cikin wannan makon ne, sai mu tattauna akan su, kama daga siyasa da kuma tsaro da kuma tattalin arziki. Amma yanzu babban abin da aka sa a gaba shine batun zaɓen nan na Osun da za a gudanar a gobe Asabar. Ina ganin za mu fara da shi, alabashi sauran kuma batutuwa ɗin sai su biyo baya. Idan ka kalli jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa baki ɗaya, inda za a iya cewa ta tsinci kanta a cikin wani rudani, cikin wani yanayi na bazata, inda shi tun daga lokacin da shi ɗan takarar ne wato Bola Ahmed Tinubu ya ayyana Kashin Shettima a matsayin mataimaki, daga nan kuma kura ta tashi wadda ake ganin cewa wannan abun yayi gaba gadi ne kawai ba tare da tuntuɓan wasu mutane ba, wanda kuma a faɗansa ya tuntuɓi mutane. To mu ajiye wannan ita jam'iyyar APC da take mulki a ƙasa, mu dubi zaɓen da ya gudana a jihar Ekiti a kwanakin baya da ya gudana, wanda ita APC din ita ta samu nasara, wanda kuma idan ba a manta ba ita jam'iyyar APC ta kafa kwamitin mutane 84 wanda za su sanya ido da kuma taimakawa wajen cin zaɓe a jihar ta Osun, inda ita kuma jam'iyyar hamayya ta kafa membobi wato kwamiti mai mutum 124 su ma don su ci wannan zaɓe din. Idan ka dubi jihar Ekiti, jiha ce wadda ta jima tana ta wato akwai ababe da yawa wanda take tare da masu ilimi, masu kai kawo, wanda suke da gogewa a fannin siyasa. Sannan kuma idan ka zo ka dubi abin da ya faru, za ga cewar jam'iyyar hamayya ma ta PDP bata ma zo ta biyu ba, sai ta zo na uku. Wannan shi yake nuna cewar jam'iyyar APC sai take bugun ƙirji da wannan, take ganin cewa ta samu ƙwarin gwiwa da za ta iya dawowa wato a shekara a zaɓuɓɓukan shekarar 2023 da ƙarfinta, tunda yanzu ga zaɓen Ekiti ya share mata hanya. Idan ka kalli zaɓen jihar Osun da za a yi shi a gobe Asabar, wanda jam'iyyu daban-daban har jam'iyyu 15 za su fafata cikin wannan zaɓe, ya kake kallon wannan al'amari?
To, alhamdulillahi, mu a kulliyomin mu 'yan jam'iyyar APC mukan gaya ma al'umma cewa maganganu da 'yan adawa suke yi bai ƙara ko bai rage mana magoya baya, kusan ƙara mana magoya baya yake.
A yanzu?
To gashi ka an yi zaɓe a Ekiti mun ci, yanzu kuma a Osun ɗin in ka duba ai wa ba ma za mu
Zaɓen Ekiti shi yake nuna cewar har yanzu kuna tare da magoya ba ko jam'iyyar APC?
Shin ba a zaɓe mu ba?
Da aka zaɓe kun aka san ba ana tuhuma cewar kun bi kuna ta sai ƙuri'u da an nuno mutane.
Ana ta murmura.
To yanzu abin da nake so, ka taɓa akwai zaɓe ɗaya da aka taɓa yi a ƙasar nan tun daga 1979, ba ma 'yan kwanakin nan ba, da aka yi shi aka ce wa a ce aka an yi rigin ba?
To.
Daga 1979, 1979 election da aka yi wanda Shagari ya ci, ka gaya mun zuwa yau wanda zaɓe aka yi wanda ba mutanen 'yan Najeriya ko 'yan adawa ba su fito sun ce an yi rigin ba ne?
To.
Amma dai ai gashi na an nuno mutane sun ce an saye ƙuri'unsu, wata ma tsohuwa an yi hira da ita, duk ga sunan 'yan jaridu sun rawaito.
Yan jaridu, yanzu ina iya in fita nan ɗauko kuɗi in ba in tara 'yan jarida, in ba su kuɗi, in ba waɗansu, in ce gashi ku ɗauki waɗancan hoto, cewa ana ba su kuɗi ne na zaɓe.
To kana ganin wannan kenan kitimurmura ce aka shirya?
Ranar zaɓe. Kitimurmura ce ta 'yan adawa dan dai a fito a nuna kamar jam'iyyar APC ba ta da kowa. Mu ko mun san muke da al'umma domin abin da muka yi a ƙasa.
Ba ka tunanin-
Wannan shine.
Na'am, to mu je mu zaɓen jihar Osun din mu gani.
Kamar yadda nake gaya maka, zaɓen jihar Osun, mu 'yan jam'iyyar APC insha Allah wako ba za mu yi. Domin na ɗaya dai ɗan takarar shugaban ƙasanmu daga can yankin yake, kuma a yanzu muna da mataimakin shugaban ƙasa a wannan yanki. Wannan yanki kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba jam'iyyar APC ƙwarin gwiwa koko ba da goyon baya har muka kafa gwamnati daga 2019 zuwa yau. Saboda haka ba ma shakkar wannan zaɓe za mu faɗi ko za mu rasa shi. Mafi akasari jam'iyyar APC muka rasa zaɓe ne wani lokaci ba don ba a san mu ba, sai don son zuciya wajen tsaye da wanda za a zaɓa. To wannan an tsaya an yi abin da ya dace, wanda jama'a suke so su aka zaɓen aka ba su, kuma in Allah ya za su zaɓe shi ya zama gwamnan nasu da yadda Allah.
A Alhaji Mu'azu, kana ta maimaita magana ɗaya, kana cewar har yanzu jam'iyyar APC mutane suna son ta, wanda kuma mu muna jiyo mutanen nan suna ta magana, suna cewa sun gaji da jam'iyyar ku ta APC, wanda ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya magana ya ce ya ƙagu da ya gama mulkin ne ya tafi. Ba ka ganin tafiyan haka ɗin gajiya ne da jam'iyyar ba?
Ya ƙagu da ya tafi ba dan ya ƙagu da ya ce ya gaji da zama ɗan jam'iyyar APC. Bai ce ya gaji da zama ɗan jam'iyyar APC ba.
Duk mulki
Ya ce ya saurara ka ji, ya ce ya ƙosa ya fita vila ya ba wanda zai gaje shi, ba don wani abu saboda cece ku ce da sakurukun abin nan da ma'an Yawa da yan adawa suke yi ma kasan.
Guzugulu.
Saboda ya buga, ya yi bakin kokarinsa, ya yi bakin kokarinsa don ƙasar nan ta zauna lafiya economically, security wise. Abun ya gagara daidai gwargwado, ana yin ana yi, amma 'yan adawa suna nan suna ta bin gwamnatin nan su ne mata zagon ƙasa dan dai a ce shi Buhari ya kasa.
Yanzu kana ganin duk wa'annan ababen da suke faruwa ba gaza shugaban kasa ba ne, wato bita da kulli ne wanda kuke zargi?
Wallahi ina gaya maka, ni a matsayina na ɗan siyasa na san wannan abun da ake fita da kulli ne. Idan magana su insecurity ne, bita da kulli ake ma wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari. Idan rashin talauci ne koko da kake cewa menene poverty economics abun nan wise, bita da kulli, rashin tattalin arzikin kasa bita da kulli ne. Akwai abubuwan da idan ka tsaya kai bayani ko kuma ka tsaya ka fito da su a bayyana ko ka kasa su a faifai, jama'a za su san cewa akwai waɗansu body ko waɗansu ɓangarori da suke bin ƙasan nan da bala'i, kuma Allah ne ke kare mu, kuma da yadda Allah, Allah zai ci gaba da kare mu.
To yanzu kana ganin cewa a matsayin shugaba dama menene an ce shugabanci ne saboda kai tattali, ka tattala ko ta ina, ma'ana kai maintaining wajen administration. Ba ka ganin cewar wajen gabatar da shugabanci din duk ba za ku iya toshe wayannan kunzugulu da bita da kulli da kitimirmura da suke ta faruwa ba? Ai kasawa ce.
Muna bakin ƙoƙarinmu.
Ta ina?
A kamar yadda na ce maka, muna bakin ƙoƙarinmu. Idan mun toshe nan ne sai su ɓalla can, idan mun toshe nan sai su ɓalla can.
Me yasa ba za ku iya toshe yadda ba za su iya balle wani waje ba?
Lallai.
Ai barkaji, ai idan kana tare da mutumin da ke bibiyar ka a yaushe yana so ya duba ya ga ina kai dan sakaci, kuma shi dan adam ai ajizi ne, tara yake bai cika 10 ba. Duk dan adam bai yin 100%, Allah ne kadai ke yin haka.
Yanzu kana
Saboda haka duk abin da kake yi za a duba a ga to ina ne kai dan rauni, sai a capitalizing a inda kai raunin nan, a nuna wa mutane cewa ai ka kasa. Amma ita rayuwa ta duniya, idan kana so ka yabi mutum ko ka zagi mutum, ka duba ga meye na alheri, meye na rashin alheri, sai ga wanne ne ya fi.
To yanzu me jam'iyyar Me jam'iyyar ku ta yi wadda 'yan Najeriya suke ganin cewa za su ƙara zaɓen ku a karo na biyu?
Shin alherin ne? Alhamdulillah, wannan tambaya da kai mun kayi ta kan gaba. A mu 'yan jam'iyyar APC, lokacin da muka zo ƙasar nan, mun samu ƙasar nan cikin wani irin yanayi.
Wani irin yanayi ku same ta?
Yanayi na rashin kuɗi, yanayi na waƙa cika tashi, yanayi na al'amura ga sunan na insecurity ma da ake magana kamar yanzu da yake faruwa. Ai a wancan lokacin da muke kamun mu zo ya wuce haka.
To fa.
Amma Allah ya taimake mu, muka zo muka yi maganin wani ɓangare. Muna gama maganin wani ɓangare, yan kici burbur, yan kutubul, mai kace?
To yan guzugulu.
'Yan gunzugulu suka zo suka balle a wani yanki. Wannan ɓallewa da suka yi a wancan yanki, idan ka bi za ka ga cewa nan ɗin ma daidai gwargwado ana bakin ƙoƙari. Yau mutane na ta surutu insecurity, insecurity. A tsakani da Allah muna samun waɗannan 'yan matsaloli na kidnapping na herdsmen da ake faɗi, wa'anda as really ba herdsmen ba ne, waɗansu mutane ne na daban. Don a yankinmu ko a jihar da na fito, akwai yankin da aka je aka kama mutane sun sa rigunan Fulani, amma daga ƙarshe aka ga ba Fulani ba ne. So duk wannan abun bayan da ba a yi. Kuma ai akwai ɗan takarar shugaban ƙasar da aka kada zaɓe, ya kai kotu, kotu ta ƙwace, yake cewa to zaman lafiya ba zai ƙare a Najeriya ba sai ran da ya shi mulki. Yanzu da aka zo aka zaɓe shi a matsayin shi na ɗan takara, ya ce to daga zaran 'yan Najeriya sun zaɓe shi, irin wannan insecurity Allah da ya ƙare. To mu ba mu san me yake nufi ba da basirarsa. Mu dai a basirar mu, duk wanda ya ji wannan magana ya san akwai lauje cikin naɗi.
lauje Alhaji Ma'azu, ka yi magana cewar a gwamnatin da ta gabata, ka yi magana akwai talauci, wanda kuma 'yan Najeriya sun ce a wannan lokaci din komi babu hauhawan farashin kaya, kuma ga kuɗi na zagaya hannun al'umma, mutane da yawa sun samu arziki. Wasu ma da arzikinsu da suka zo mulkin nan, yanzu arzikin ya ƙare, ba a gani, abubuwa sun zo sun hauhawa, kaya ya ninninka farashin. Ba ka ganin idan ka faɗi haka al'umma za su ce anya Alhaji Ma'azu yana Najeriya ko wancan lokacin?
A Abdulfatah, ina so ka fahimta cewa bayan da za a yi Najeriya mu samu daidaito na tattalin arziki in ba tare da mun tsaya muna yin abin da muke fidda shi waje muna saidawa ba. Ba wani abu ke kawo mana farashin hawan kayayyaki ba, shine saboda yadda dala take tashi, naira take ƙara ƙasa. To dala kau ba za ta daidaitu da naira ba, ko kuma naira ta daidaitu da dala ba, ba tare da mun yi abun ƙirƙiro abun da za mu kai wata ƙasa mu saida, mu sau wani abu daga ƙasan mu kawo ƙasan mu. In dai za mu ɗauki kuɗi ne mu fitar da shi mu je waje mu sau wani abu, to mun ci gaba da zama wannan yanayi kenan. Kuma wannan yanayi ba tun yanzu aka jefa Najeriya cikin wannan yanayi ba. Duk wanda zai hau shugabancin ƙasar nan zai hau shi ne akan turbar wannan matsala da muke kai. Domin mu 'yan Najeriya, waɗanda suka raine mu ba su raine mu a kishin ƙasa ba, sun raine mu ne a kishin kanmu. Waɗanda suka zo suka nuna kishin ƙasan ma, an yi amfani da waɗansu ɓata gari a ƙasan nan da 'yan wasu daga waje, an zo an kau da su. Mun gani kuma yadda shugabanci tun daga zamanin Sardauna har zuwa yau, duk wanda ya zo ya tsaya ce lallai sai ya yi abin da talakan ƙasar nan zai ji daɗi, kau da shi ake yi. So kuma sai ya zamanto masu kau da shi ɗin nan sun riga sun kafa mutane wanda su ne a gwamnatoci, a ma'aikatu daban-daban, daga sojojin zuwa 'yan sanda zuwa menene, duk irin waɗannan yaran nasu ne, 'yan kishin kai ba 'yan kishin ƙasa ba. So yanzu muna nan muna ta ƙoƙari, da yadda Allah zai kawo mana 'yan kishin kan. Akwai su, ba wai ba su ba yanzu, amma an fi ƙarfin su. Da yadda Allah kuma su ma za su zo su zamanto sun kai yanayin yadda za su, idan aka samu wannan dama, to za ka ga yadda za a samu sauƙin waɗannan al'amura.
'Yan Najeriya.
Kuma kamar yadda na ce maka a wancan lokaci, a lokacin da PDP take mulki a 1999, mun san halin da Najeriya take ciki.
Wani irin hali ne?
Kullum shine kullum nakan ba da misali ga yadda ministan kuɗi na wannan lokaci ta fito tana gaya wa duniya, Najeriya ba mu san yadda za mu yi ba. Na ɗaya dai, ba wani aikin da ake na ci gaban ƙasa. Na biyu, ba kuɗaɗen da za a biya ma'aikata albashi. Na uku, ba kuɗin da za a biya 'yan fensho kuɗaɗensu na fensho ko gratuity, makamancin irin wannan. A wannan yanayi, a wannan karni, kuma a wannan lokaci, ana sai da mai gangan miliyan barrel, ana sai da mai da tsada, kusan dala 260 zuwa da 70 ake sai da mai a wannan lokaci. Ga kuɗin ana samu, amma ba a san ina suke ba. Da Allah ya kawo gwamnatinmu, Janar Muhammadu Buhari, aka zo aka daidaita wannan al'amura. Daidai wannan lokaci mai ya karye, mai ya faɗi. Maimakon ana sai da shi dala 260 ko da 70 a wannan lokaci, ya dawo kusan dala 40. A irin wannan yanayi, mai girma shugaban ƙasa ya yi amfani da basira da dama a ƙarƙashin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, wanda shine chairman na economics abun nan, Farfesa Yemi Osinbajo.
Farfesa Yemi.
Aka san yadda aka yi, aka dinga bi har ana biyan albashi, ana biyan waɗannan abubuwa, kuɗaɗe duk da ya kamata federal government ta biya. Sannan kuma aka ɗauko capital projects wa'anda ake yi, wa'anda capital projects nan da ake yi, duk basussukan da ake cewa gwamnatin jam'iyyar mu tana ci, Tana cin bashi, amma tana ci ne ta aiki. Idan ta aikin nan, 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su ga ai lokacin da babanku yake siyasa ko lokacin da babanku yake mulki, ai gwamnatin su, jam'iyyar su ta ciwo bashi kaza. 'Ya'yanmu za su iya cewa eh, ta ciwo bashi kaza, amma ta yi aiki kaza.
To yanzu ne?
Wanda a baya in ka duba kusan shekara 16, duk irin waɗannan abubuwan babu. Yanzu idan ka ɗauko misali kamfanonin da muke da su a lokacin da jam'iyyar PDP ta aiki, ni a jihar Kaduna nake, a cikin jihar Kaduna akwai kamfanoni sama da 20 da gwamnatin PDP ta karya, ta karya su ragas suka mutu, wanda a yanzu maganar da ake ciki ka wannan lokaci ba kamfanin, in kaga kamfani na aiki a cikin garin Kaduna ko a cikin jihar Kaduna, buri wuri ne shi kadai yake existing. To amma daga ƙarshe yanzu Allah ya taimake mu, sun tafi, mu mun zo. Kwata ba mu samu dama mun tada waɗanda suka karya ba, amma mun kafa wasu ko mun yi wasu sababbi. Dan yanzu ko ba komai ka kama hanyar Abuja to Kaduna, za ka samu kamfani. Yanzu kana wuce Tafa nan, kana wuce Tafa, za ga kamfani.
Allah ya sa ka wuce lafiya.
Yawa, za ga lafiya lau insha Allah. Za ga kamfani da ake yi, gwamnatin mu ta kawo shi. Idan ka je Kaduna Olan, kamfani ne wanda aka zo ana yi, akalla ba a ƙasar ba mutum sama da 10,000 suna cin abinci a gurin, daga leburori zuwa masu ilimi. Irin waɗannan idan aka ba mu dama, insha Allah kusan duk shekara 4 da za mu yi a gwamnati, a kowace jiha za mu kawo irin waɗannan. Ka je Kano, an karya Kano lokacin jam'iyyar PDP, duk wani kamfani su textile su menene sun lalace, sun mutu. Amma yanzu idan ka je Kano, rice mill kaɗai da ake a cikin garin Kano yanzu sun fi 20. To alhamdulillahi, irin waɗannan shine gwamnati take bakin ƙoƙari ta ga ta dawo ta farfado da su.
Alhaji Ma'azu, idan 'yan Najeriya suka ji kana wannan magana, za a iya cewa jam'iyyar APC na ta cika maka aljihunka da kuɗi, wasu daloli ka zo kake wannan magana.
Don saboda ba kowa bane mai aiki a gwamnati.
Saboda idan ka dubi Najeriya kafin zuwan mulkin naku da kake magana, jam'iyyar APC, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe ya yi wasu alƙawura. Na farko ya ce zai yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Na biyu ya yi magana cewa zai samar da tsaro. Na uku zai dawo da martabar tattalin arziki na Najeriya.
Wutar lantarki.
Sannan na huɗu za a samar da aikin yi a ƙasa Najeriya. Sannan na biyar za a farfado da waɗannan masana'antu da kai magana, wanda kuma a cikinsu wanne ne wanne ne ba wanne ba, wanne ne kuka yi?
To alhamdulillahi, a kasan aka ce idan dambu ya yawa Baya jin mai.
bai jin mai.
Yanzu dai mu fara ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya maganganun da kai cewa mai girma shugaban ƙasa ya alkawari. Ka ce na farko.
Na'am.
Ka ɗaya bayan ɗaya ka tambaye ni baka amsa.
To mai fara da maganar tsaro.
Alhamdulillahi, jam'iyyar APC koko mai girma shugaban ƙasa ya zo ƙasan nan, ya anshi mulkin ƙasan nan, akwai ƙananan hukumomi guda 17 a ƙarƙashin 'yan Boko Haram. Da Allah ya sa muka anshi mulki, muka tabbatar da waɗannan ƙananan hukumomi sun dawo hannun gwamnatin tarayya, sun dawo hannun jihohinsu, sun dawo hannun ƙananan hukumominsu.
Gwamnati.
Mutane sun koma garurukansu, ƙauyuka da ƙauyuka, kai local government headquarter, ba ma local government, cikin garin Maiduguri akwai guraren da aka kwaci. Amma yau wannan abin ya zama tarihi. Sai ka je gabas, arewa maso gabas, za ka tabbatar da gwamnatin nan ta yi bakin ƙoƙarinta akan tsaro. Idan ka zo arewa maso yamma, inda ake ta wannan kai da komowa yanzu na magana bandit, rashin tsaro kusan ruwan dare ne aka ce mai gama duniya. Duk ƙasar da ka sani yanzu ba ƙasar da take cikin kwanciyar hankali ba ta da irin waɗannan 'yan ta'adda. But amma daidai gwargwado mu, kamar tun da yanzu ne ake ganin kamar abun ya shigo, 'yan Boko Haram da aka watsa ba duka aka kama ba, ba duka aka kashe ba, ba duka aka kulle ba. Saboda haka waɗanda suka watsu sun zo sun haɗu da waɗansu ɓata gari waɗanda ake tare da su, waɗansu mutane suna ba su goyon baya, suna taimaka musu, ka gane, a cikinmu. Yanzu duk wannan magana tsaron nan da ake yi, insha Allahu a kwana a tashi, in har za mu ci gaba da gudanar da mulki a ƙasar nan, insha Allahu za mu yi maganin sa.
Amma dai ka yadda akwai taɓarɓarewar tsaro a mulki?
Ba taɓar, akwai rashin tsaro daidai gwargwado, amma ba kamar yadda yake a baya ba.
To bari mu koma batun magana da kai na Boko Haram.
Ai ban mu ga ai abu ne wanda ya aka fara. Ka gane abin da nake so gane, abu ne wanda muka tadda ana yi, so kuma muke so mu To me muka yi?
Kana nufin gadon sa kuka yi? Na'am.
Rashin tsaro ba gadon shi muka yi ba.
Gadon sa kun gaji dai Boko Haram.
A da Ai ba ai an ce Boko Haram, ko a wancan lokacin ana kidnapping.
Ko a wannan lokacin ana ana faɗa tsakanin Fulani da manoma.
Amma bai yi ƙaurin suna kamar yanzu ba.
Ko a wannan lokacin ana abubuwa da kaje kudu ana yi, ana matsafan nan na yi.
Kai da ka tashi ba da misali, ka ɗauki arewa maso yamma.
Shine.
Mu ɗauka jihar Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja, Kebbi, Sokoto da Katsina ɗin karan kansu. Waɗannan jihohi jihohi ne wanda idan za ka je ka wannan jiha ɗin sai ka yi alwala, ka riƙe tasbahanka, saboda ka san me zai faru ba. Sannan abu na biyu, waɗannan yanzu a lokacin ku ne aka samu 'yan bindiga za su yi garkuwa da mutum, su kira waya su ce ga abin da suke so, su rubuta wasiƙa su ce ga za mu zo mu ranar kaza, su rubuta wasiƙa su ce wa gari kaza su haɗa musu kuɗi kaza, ga adadin kuɗin da muke so ko ku zo mu far muku. A lokacin ku ne aka kashe mutane bila adadin. Yau a je a farma ƙauye a yanka su, a je a ƙone su, a ƙone musu dukiyoyi, yau a kwashi 'yan ɗaurin aure, a kwashi 'yan yawon sallah, a kwashi mutane ba ta da miji, a yi garkuwa da su. Duk a lokacin mulkin ku ne da aka samu wannan taɓarɓarewar tsaro ɗin. Yanzu a haka kake ganin cewar gwamnatin ku yanzu ko har za ku iya buga ƙirji ku ce kun samar da tsaro a wannan lokaci ɗin da tun a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da ta ware magudan kuɗi a harkar tsaro irin gwamnatin ku ba? Kun ce kun siyo Super Tucano, kun ce kun siyo bindigogi, kun ce kun siyo jiragen yaƙi, menene? Gashi nan abu guda ɗaya yaƙi ci yaƙi ci da yawa.
Ina jin kai ba ɓangaren Northwest kake ba, amma da kana Northwest da ka san cewa ba a ce an ƙare shi gaba ɗaya ba, amma da ka san cewa wannan kidnapping da ake a shiga ƙauye ta da ƙauye an fara samun sauƙinsa. Kwatora waɗannan abubuwa maganganu da kake yi an same su, amma kuma an fara zuwa an fara shan kanshi, an fara samun sauƙi game da shi. Domin kamar yadda nake gaya maka, sarki goma Ina zuwa.
Amma kun gaza.
Sarki goma, zamani goma. Kowane lokaci da irin abin da yake fuskantar al'umma, kowane lokaci da irin yanayin al'amura da suke samu. Kowace gwamnati tana samun na irin nata ƙalubale. Mu Allah ya jarabce mu da irin wannan ƙalubale, kuma kamar yadda na gaya maka, is artificial, ba wai abu ba ne wanda natural. An yi shi don a ɓata gwamnatinmu, kuma insha Allahu za mu yi maganin shi kamar yadda muka ɗauko maganin shi a yanzu. Ni na san komai nisan jifa ƙasa za ta faɗa.
Amma dai akwai
Allah, bari ka ji, satin da ya wuce a Saudiya ranar Arfa an yi ɗawafi, an kewaya, an roƙi Ubangiji, an roƙi Allah, duk waɗanda suke da hannu akan waɗannan abubuwa da ke faruwa, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya tona masa asiri. Kuma da yadda Allah, ina gaya maka, is artificial, kuma wallahi Allah zai tona masa asiri.
To gwamnatin ku ta ce ta san su.
Shine nake gaya maka, ni to ban san wannan labari ba, tunda an gwamnati ta san su, da ta kama su.
Da ta kama su?
Ƙwarai da gaske.
Ba ka da yanzu lokacin da ministan labarai da al'adu yake wannan magana din, yake cewa cikin gwamnati akwai masu ɗaukan nauyin 'yan ta'adda ɗin nan.
Yake cewa
Sannan kuma baka nan lokacin da shi gwamnan Matawalle Bello Zamfara na Zamfara ya ce ya san waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan ta'adda da ake ta yi.
To ka san kamar yadda nake gaya maka, ita ƙasar nan wani yanayi muke ciki wanda ni waɗannan duk labarai da ka faɗi ni ban ji su da kunne ba na ba.
San su ba.
Inda na ji su da kunne na, to da zan iya tabbaci ko in yi sharhi a kai, amma ban ji su ba. Amma abin da yadda nake so in gaya maka abu biyu ne. Ƙasan nan akwai abokan gaba daga waje, akwai abokan hamayya a cikin gida.
Wanda suka gagare kuka gagara magance su.
Ai ba mu kaɗai suka gagara ba, tunda ba a Najeriya kaɗai suke waɗannan abubuwan ba, tunda mun gani yadda suka kashe waɗansu shugabannin ƙasashe, mu ma kuma mun gani suka kashe namu shugabannin ƙasan, suka haɗa baki da 'yan cikin ƙasar aka kashe shugabanninmu na ƙwarai.
Kuma ba ku san su ba.
Ina gaya maka wannan magana, amma komai da ake, ita gwamnati ai tana bin abu a hankali ne, saboda gwamnati ba individual ba ce. Yau gwamnati idan abu ya taso za ta bi, za ta bincika, ta tabbatar da abun nan haka yake, sannan a san matakin da za a ɗauka.
A gurguje mu leƙa cin hanci da rashawa da kuka ce za ku
Cin hanci da rashawa kuma daidai gwargwado a wancan lokaci, kai ka san irin kashe mu rabar da ake a ƙasar nan. Duk lokacin da abu ya taso, hatta bashin nan da muka ciwo muke aiki, in waccan gwamnatin ne in aka ciwo shi raba shi aiki.
To yanzu ma bashin da aka ciyo nawa ne?
A shekara 16, a shekara 16 a nuna mun aiki a bayyane wanda waɗancan gwamnati ta yi a cikin shekara 16. Muku a cikin shekara 8 ɗin nan akwai aikace-aikace da muka yi.
Amma Minista Sadiya Umar Farouq, ma'aikatar ta jin daɗi da walwala tare da lura da marasa galihu Ta yi ƙoƙari wajen samar da misali abin da ya shafi wato samar da ayyukan yi ga matasa, ba wai na wucin gadi ma na N-Power. Sannan kuma ga batun magana ce da ɗalibai wanda ake zargi, ake gani cewa sau da dama wasu ne suke fakewa da wannan wato shirye-shirye din suke ɗiban kuɗin talakawa, sai a ciyo bashi kuma sai a kashe mu raba ɗin, kamar yadda kace gwamnatin ta gabata kace kake zargin ta ta yi kuɗin ma, kuma ana zargin gwamnatin ku da cewar kashe mu raba ake da waɗannan kuɗaɗe da kuke ciyo bashi.
Amma Abdul Fattah, kafin ya dora, ina ga bari mu je mu numfasa, idan muka da sai shirin ya dora.
To yanzu kan za mu je hutu, to gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kuna jin inda shirin yake kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Na zamani akan tashar tauraron dan Adam. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yadda tattaunawa tamu take kasance tare da bakon namu, wato Alhaji Mu'azu Labo, wanda yake dan siyasa ne kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, amma fa daga jam'iyyar ta APC, wato jam'iyya mai mulki. Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To ranka da ɗaya honorable, barkamu da dawowa ta cikin shirin.
To alhamdulillah, barka ka dai.
Muna maganan ya kamata ka amsa ne a daidai gaban da muke magatun maganan cin hanci da rashawa, wanda kuma an zargi gwamnatin ku da cin hanci da rashawa, wanda ake ganin cewar ba kuma da har ko harkan shari'a ma ya lalace da cin hanci da rashawa, saboda za ga cewar sai EFCC sun yi ƙoƙari, sun sha fama, sun sha wahala, sun je sun kamo, a yi ta ziriyan zuwa kotu, a je kuma a tabbatar musu da nasara, su je su a garkaye mutum a kulle shi, amma gwamnatin ku ita kuma sai ta zo ta ce ta yafe masa.
Abdul Fattah, na san inda ka dosa da kake cewa gwamnati ce ta yafe. Yau dai a ƙasar nan ba mutanen da aka yafe ma abu illa mutum biyu. Tsofaffin gwamnoni da aka kama su da laifi aka yafe masu. Kuma wannan yafiya ba wai shugaban kasa bai da iko shi kadai ya bugi ƙirji ya ce ya yafe ma waɗannan mutane. Sai da aka Council of State, aka tara Attorney General tsofaffi da mai ci, aka kira tsofaffin shugabannin ƙasa da makamantan waɗannan, aka zauna, aka duba, aka bi, suka yanke hukuncin cewa shugaban ƙasa ya announcing cewa an yafe ma waɗannan mutane. Wannan shine dalilin da yasa aka yafe musu.
A kuma gwamnatin ku aka yi haka?
A kuma gwamnatin mu aka, dan a gwamnatin mu abun ya faru. Ita waccan gwamnatin ai ba ma ta iya kama gwamnati ta kulle. Mu gara mu mun kama tsohon gwamnan mun kulle.
To ana ganin cewar kuma da EFCC a lokacin karen farauta kuma da ita.
Mu muka mai da EFCC karan farauta, ko gwamnatin da ta gudana ta mai da EFCC, ta kafa EFCC don ta dinga karan farauta? A wancan lokacin ai duk abin da ka fito zaka ja da gwamnati sai a tura ma EFCC, dole ka ja baya.
Akwai labarin Akwai labarin Andrew Yakubu da su Babacir da shi wannan accountant general din, shiru kake ji, kuma duk an zarge-zarge ya tabbata ƙararra cewar sun
Amma tura mun da aka yi maka. Bari in tambaye ka ko kuma in faɗa maka wata magana wacce kila ka sani, kila baka sani ba. Shin gwamnatin baya da ta gudana, cin hanci da rashawan nan da ma'aikata ke yi, ka gaya mun mutum ɗaya daga cikin wanda yake cikin gwamnati da aka kama shi da laifin ya ci kuɗi har aka kore shi aiki.
Wataƙila ba a yi ba ne, shi yasa.
Ban gane ba ai ba, ai akwai su, ai akwai su, kuma an san su, an yi kuma an tabbatar da su. Amma mu a gwamnatin mu mutane nawa ne wa'anda manyan ma'aikata ne an kama su da cin hancin, an bincika, an tabbatar, an kore su aiki, an kai su kotu? Ya rage ga, ina zuwa, ya rage ga alƙalai. Muna da three arms of government: judiciary, legislative Da executives. Executives suna da nasu ɓangare da suke playing role a gudanar da mulki na ƙasa, haka judiciary. Judiciary nan akwai lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya hoɓɓasa don ya gyara yanayin ma'aikatar shari'a ta ƙasar nan. A lokacin da 'yan adawa da wa'anda ba 'yan adawa ba da azzaluman da barayin suka yi cakan mai girma shugaban ƙasa, ya zai dinga bin alƙalai yana kamawa. A lokacin abin da ake yi, da an kalli alƙali yana yin abin da ya fi ƙarfin albashinsa ko allowances ɗin shi, sai a tuhume shi, sai ga kuma an kama shi da wani abu wanda bai kamata a ce ya mallake shi ba. Amma a lokacin kuna ji kuna kallo, ku 'yan jarida, maimakon ku fito ku mara mai girma shugaban kasa baya, ku dinga propaganda ta gaskiya yake yi, ya kamata a yi kaza din, ya kamata a yi kaza din, kuka yi shiru. Aka yi amfani da sauran waɗansu media houses suka dinga buɗe ma shugaban ƙasa wuta da executive. A lokacin dole aka bar wannan magana aka manta da ita. Domin ina tabbatar maka, idan kana so ka gyara al'amuran cin hanci da rashawa ya tafi a yanda yake ake so a ƙasar nan, dole ne judiciary ita za a yi mata tankaɗe da rairaya, saboda a nan matsalar take. EFCC sun kama sun kai yanzu kamar misali da ka kawo mun Garba Bacir, an kama shi da laifi, gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi, executive a sallame shi aiki, ya rage ga kotu ta bincike shi ta yanke mai hukuncin abin da ya ko su yi ko kansu, wannan ya rage gare su. Ɗaya kenan. Sai wannan present accountant general, ko in ce former accountant general da aka kama da wannan laifi. An kama shi da wannan laifi, a biya bayyana, mutanen sun yarda sun gani, gashi ana ta biya ana fada da sauransu. Amma abin mamaki, kotu ta ba da belin shi bayan an tsare shi akan ba gama bincike ko ba yanke hukunci ba. Alal misali, yanzu wannan beli da kotu ta ba da, kana jin umarni ne aka ba da daga Villa ko shugaban kasa ne?
Uwa a gindin murhu a
Ba magana haka ba ne. Uwa a gindin murhu, tun da yana da ita, zai ya saci kuɗin mutane, zai ba masu shari'a ne, alƙalai zai ɗauki kuɗi ya ba su da lauyoyi. Yau lauyoyin mai gwamnati, lauyoyin yanzu kamar yadda na gaya maka, tara ake ba a cika goma ba.
ƙasa da dama da ku bibi abun ku tabbatar da
Kuma duk inda kake a cikin akwai na ƙwarai, akwai na banza. Yau lauyoyin da suke ma gwamnatin tarayya aiki, akwai lauyan da in an je mai laifin zai bashi kuɗi, maimakon ya kare gwamnatin tarayya sai ya saki abun, ka gane ko, don a ci nasara a bashi abun da za a bashi. Ai cin hanci da rashawa akwai hanyoyin da ake cin shi, ka gane, saboda irin gurɓacewar yanayin mu din yayi yawa. So kamun ka ce ka gama gyara wannan abun yana da wahala. So amma kamar yadda na gaya maka, tunda dai an ɗauko ai ɓanna abun a ce ba fara ba, kuma ba a zo da niyya ba. Mun zo da niyya kuma mun fara. Kuma da yadda Allah, kamar yadda nake gaya maka, a hankali a hankali. Alƙalai nawa gwamnatin nan ta kama aka kulle su da cin hanci da rashawa?
Abu biyu a gurguje da shi kuma.
Kuma idan ka duba daga lokacin da ake zaɓuɓɓuka, daga lokacin da ake abun nan, a wancan lokaci duk maganar zaɓe idan aka yi shi, Alhaji, gwamnati mai ci take cin nasara a kotu, amma mu an ansa a hannunmu.
Na'am, a gurguje abu guda biyu za mu tambaya ne, za mu sauka da aka amsa su a dunkule. Batun maganar samar da aikin yi da kuma hauhawan farashin kaya, shi kuma yaya za me za ka yi ci a gwamnatin?
Alhamdulillah, gwamnatin mu ta yi abin da ba gwamnatin da ta taɓa yi irin wannan a tarayyar Najeriya. Ta taimaka, ta fito da kuɗi, ta taimaka wa mai kosai, ta taimaka wa mai waina, masu yin daddawa ma an taimake su, masu walda, masu ɗinki, an fito da kuɗi an taimaka ma mutane daga 5,000, 10,000, 50,000, 100,000 har miliyoyi an ba mutane don su zauna, don su zamanto masu zaman da Dogaro da kai.
Dogaro da kansu.
Wannan gwamnatin ba gwamnati ta taɓa yin wannan. An yi a ƙarƙashin bankin tarayya, an yi ƙarƙashin ma'aikatan noma, an yi ƙarƙashin ma'aikatar commerce and industries. Wannan abubuwa an yi a ƙarƙashin ita humanitarian. So akwai abubuwan da gwamnatin nan ta yi wanda ba gwamnatin da ta yi irin waɗannan abubuwa na taimakon kai da kai, don a baka jari a kan sana'a ka, ka samu damar da za ka riƙe kanka, ka kula da kanka. Saboda haka akwai mutumin da na ga an bashi bashi na miliyan 3, ran da aka yi samu wannan approval din, wallahi kamar zai hauka. Yace shi a tunaninsa aikin yake abun nan ne, kafinta ne. Ya ce bai taba ganin naira 100,000 a dunkula ba.
Yau sai ga miliyan.
Yau gashi miliyan 3 an bashi don ya jajari. Kuma daidai gwargwado daga an san waɗannan kuɗin a yanzu na san yanda ya ci gaba, ya sai mota hawa, ya yi gidan kanshi, ya faɗaɗa business ɗin shi. Irin waɗannan mutane da yawa an ba su. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, gwamnatin mu daidai gwargwado ta yi bakin ƙoƙarinta.
Akan ba da waɗannan taimako ga mutane don su dogara da kansu.
Hauhawan farashin kaya fa?
Hauhawar farashin kayayyaki, na gaya maka ba wani abu ne ke kawo hauhawar farashin kayayyaki saboda rashin darajar naira ga dala. Me ya kawo rashin darajar naira ga dala shine yau mu Najeriya ba abin da muke yi muke fitar da shi. Kuma ba wai a gwamnatin ba ne aka ce aka da ana yi, aka zo a wannan gwamnatin ba a yi. A wannan gwamnatin ne ma muka yi ƙoƙarin cewa ba za a shigo mana da komai ba, namu za mu yi, namu za mu ci.
Hakan ya biya kwalliya ta biya kuɗin
Daidai gwargwado ta biya kuɗin sabulu. Don COVID-19 da Allah ya kawo shi a wannan yanayi, duk duniya ba ƙasar da bata girgiza ba, Najeriya ce ta samu safe landing akan COVID-19. Ba don wani abu kan saboda abin da muka noma. Dan da Allah bai sa mun kulle boda mu ba, mun dogara ne da yanda ake kawowa a wannan lokacin da yake bayan da za a kawo, da mun shiga yunwa fiye da duk yadda kake tsammani. Amma lokacin an kulle boda, an taimaki manoma, an ba su bashi, sun noma, kuma damuna ta kyau. Allah ya taimake mu da COVID-19 ya zo, muka yi amfani da abin da muka noma muka ci, har Allah ya taimake mu muka wuce wannan matsala.
Menene kira ga 'yan Najeriya da kuma abin da kake so su sani game da ita jam'iyyar ku da kuma 'yan takarkarin ku da kuke ƙoƙarin mara musu ba?
Ina kira ga 'yan Najeriya su tsaya su fahimci menene jam'iyyar APC take so taimaka ƙasar nan. A duba a ga abubuwan da suka fara, a duba a ga inda suka dosa, a duba a ga niyyarsu ta ƙwarai. Saboda haka mu mun san cewa mun shiga wani yanayi, ƙasar nan mun shiga wani yanayi da aka jefa mu da shekaru da suka wuce baya. To daidai gwargwado yanzu mun zo muna roƙo kuma a ba mu goyon baya a zaɓe mai zuwa domin jam'iyyar APC ta kai gaci don ta isa ta ƙarasa goodwill da take da shi wa al'ummar Najeriya.
Na'am, to lallai a Fatima tare da masu kallo, mun ji yadda tattaunawar namu ta kasance tare da Alhaji Mu'azu Labo. Muna godiya sosai da wannan lokaci da ka ba mu. Za mu so a ce sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu nemo dan jam'iyyar PDP domin kayi wasu magana da ya kamata 'yan PDP su mai da martani, domin ko ka tume su da wasu ababe da suka gabatar a lokacin mulkin su. To 'yan jam'iyyar PDP, gare ku gashi dai Alhaji Mu'azu ya faɗi wasu ababe da yake ganin jam'iyyar APC ta kawo nasara kuma ta bambanta da ita jam'iyyar ku ta PDP da ta yi a mulkin da kuka yi a shekaru 16 da kuka yi a lokacin ku. To yanzu lokaci ya yi gare ku, filin mu a buɗe yake a shirinmu na siyasar mu a yau. Kuna iya zuwa gidan talabijin ɗin nan domin sayan fili, ko kuma ku zo mu ba ku dama domin ku mai da martani, ko kuma mu haɗa ku ga Alhaji Mu'azu kuma ga kunan a tattauna domin a samu daidaito, mu ji ina gizo ke saka ɗin, sannan kuma ku masu kallo ku ne wato alƙalai. Ina ganin Fatima, gare ki.
Haka ne, to masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu. Kun dai jin da tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda ya zo a yau safiyar ta Juma'a daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sai bakon namu da mu tare da shi, wato Alhaji Ma'azu Ibrahim Labo, wanda ke dan siyasa da kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum. Da haka wani ke muku fatan mu kasance da ku a wani sati ranar Litinin, amma dai gobe za mu kawo muku zaɓen Oshun idan Allah ya kai mu. Tare da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.